Sunnar ita kanta, me ake nufi da sunna? Asali a lugar Larabci in an ce sunna ana nufin tariƙa, hanya da kuma sira. A lugar Larabci mafi yawa malamai tattaunawa da suka yi tana tsayawa kan wannan kalmomi biyu galibi, wato da hanya da kuma sira. Sirar a nan ba ana nufin kawai iya tarihin rayuwa ba, ana nufin da tarihin da manhajin tafiya da suluki da ɗabi'a da abubuwa dai da wannan abin ya ƙunsa da yawa duk suna cikin abin da ake nufi da sira. Al'imam Muslim rahimahullahu ta'ala a sahihinsa a kitabu zaka babul hafi ala sadaqa ya rawaito hadithin manzo sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu, da kuma man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi. Da dai alfazin da wannan hadithi suka zo nan, sunna abin da ake nufi wanda ya rayar da wani abu da mutane suka kashe shi, ba ana nufin ya ƙirƙiri wani sabon abu ya fito da shi ba, tunda dama an ce fil Islami, man sanna fil Islami sunnatan hasana, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan ne a lokacin da wasu bayin Allah suka zo neman taimako. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga buƙatar kai da suke tare da ita ce a taimaka musu, sahabbai suka ta kawo taimako. A dunkule dai ba sai mun ja lokaci mai yawa akan ta'arifi lugawi istilahi ba, ya kamata mu ja saboda lokaci. Duk wannan ɗaliban ilimi sun san wannan, amma kamar da na ambata za mu gaya wa kanmu ne abin da muka sani domin ƙarfafawa, kuma a cikinmu akwai la'alla wanda bai sani ba, saboda maƙami ne na taƙariri da ta'asili, domin shi ne abin da za mu kalla a matsayin sunna ɗin, hanya da kuma sira. A manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa dangane da majusawan Hajar, majusawan mantakatul Ahsa a Saudi Arabia a yanzu, a wancan zamani akwai majusawa lokacin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni shi sunnu bihim sunnata ahlil kitabi, ma'ana ku yi mu'amala da su irin mu'amalar ahlil kitabi. Kaga yana nufin hanyar da aka bi wajen mu'amala da ahlil kitabi to ku yi da su waɗannan. A istilahi na malamai kuma, a gun malaman ba da ba na lugar Larabci ba, in suka ce sunna to suna da ma'anoni su ma da yawa, kowane fanni da abin da suke nufi da ita. A gun malaman mustalahul hadithi ko kuma malaman hadithi umuman, sawa'un a rijal da ba ilmin rijal ba da ilal da sauransu, inda suka ce as-sunna abin da suke nufi shine ma nuqila ko ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw amalin aw taqririn aw wasfin khalqiyyin ko khilqiyyin aw khuluqi aw siratin, sawa'un kanat qabla al-bi'thati aw ba'da al-bi'thati. Wasu malamai suna ƙara wannan cewa in an ce sunna ana nufin abubuwa wajen biyar. Ma'a duk abin da aka naƙalto ko aka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙauli, shine furucin baki, ko fi'ili ko aiki, ko kuma taƙiriri abin da aka yi a gabansa, ko dai ya yi tasrihi da goyon bayan abin, ko kuma ya shiru bai ce komai ba, shi yasa ake kiransa taqriri. Yau taqriri imma tasrihan wa imma sukutan, li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yaskutu ala batil, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin shiru in an yi barna. Haka in an ga yayi shiru akan abin da aka yi a gabansa, to shi ma yarda ce. Ko kuma Abin da ya shafi wasfi, siffa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khalqi, wasu su ce khilqiyya, khilq da kasra ko kuma da fataha, da fataha. Khalq, abin da ya shafi halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, siffar jikinsa, kana rab'atan, ya kasance madaidaici ne, matsakaici. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai tsawo ne sosai ba, ba kuma ɗan gajere dukurkuri ba ne, amma matsakaicin mutum ne, babu abin suka a halittarsa. Sannan gashinsa ba ya lolo ne gaba ɗaya ba, ba kuma ƙullalle ba ne, amma matsakaici ne a nan ɗin ba. To wannan duka abin da ake hakaitowa dangane da halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana cikin sunna. Da kuma abin da aka naƙalto na siffofinsa alkhuluqiyya, wato na ɗabi'a, na ta'ada, na halaye, su ma waɗannan sunna ne. Ko kuma abin da ya zo a sirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tarihin rayuwarsa, sawa'un kafin annabci da bayan annabci. Na bayan annabci babu wato rikici tsakanin malamai, duk abin da aka ruwaito na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to sunna ce da za a iya ɗaukar darussa a cikinta, za a iya kuma kafa hujja da ita akan al'amura da yawa na addini. Amma abin da ya auku kafin a aiko shi a matsayin annabi, to sai abin da ya ƙarrara, yau abin da ya ƙarrara shi ya tabbatar da abu kaza, to shi ma wannan sai a ɗauke shi a matsayin sunna. To wannan dai na cikin abin da malaman hadithi suka faɗi ko makamancin haka. A wurin malaman usulul fiqh, amma ba sai mun bayanin ƙauliya da fi'iliya da misalai akan ta ba, zai ɗau mana lokaci. Wanda duk malamai sun yi bayani akai. Sunna ƙauliya kamar faɗin duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka hakaito ko aka ruwaito ya faɗa, innamal a'malu binniyati, ko man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kun ga duk wannan menene? Ƙauliya ne. Sunna fi'iliya kuma irin fa'ala, ya aikata kaza, yayi sallah, yayi ruku'u, yayi sujada, ya dago bayan sallah, ya juyo fuskanci mutane, yayi tsawafi zagayen Ka'aba sau 7, bayan gama tsawafi yayi nafila raka'a 2. Wannan duk menene? Ayyuka ne. Aisha ta ba da labari Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallolin dare a raka'o'i 11, baya wucewa 11, sawan a Ramadan ko ba a Ramadan ba. Duk wannan menene? Sunna ce. Sunna ce ta fi'ili. Sunna ta taqriri kuma misalanta su ma ga sunan da yawa, abinda za a zo a yi gaban manzon Allah sallallahu. Mafi yawan abinda malamai suke ba da misali kamar hadithin Khalid ibn al-Walid, ko ce hadithin Abdullah ibn Abbas da Khalid ibn al-Walid na cin naman damo. Wata rana aka kawo naman damo aka gabatar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin har ake cewa dan me za ku gabatar masa da abu ba ku gaya masa me ba? Shi galibin an kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ana gaya masa wannan abu kaza ne, wannan naman abu kaza ne. Har ya mika hannunsa sai aka gaya masa wannan naman damo ne, sai janye hannunsa. Sai Khalid ibn al-Walid ya ce, a haramun ad-dabbu ya Rasulullah, shin damo haramun ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, amma dai ni a garinmu babu, don haka na samu zuciyata ba ta kwanciya da shi, ma'ana baya ban sha'awa, sai in riƙa jin kyama-kyamarsa. Sai suka zauna a gabansa kuma suka ci. To malamai suna kafa hujja da wannan a matsayin sunna ce ta ƙiririya. A wani gun kuma wata mahangar za ka iya cewa sunna ce akwai ƙauliya a ciki, tunda an tambaye shi haramun ya ce ba haram ba, ko ba ka ba ta wannan gurin. Amma taƙaririyar tana kan cin da aka yi a gabansa bai kuma hana ba. Misalai dai akan wannan suna nan da yawa, kuma malamai a cikin littafan mustalahul hadisi na san ɗaliban ilimin wannan abun ba baƙo ba ne a wurinsu. A gurin malaman usulul fiqh su da yake suna magana ne akan al'adilla. Malaman usulul fiqh suna magana akan al'adilla allati yustadallu biha fi istinbatil ahkami, wato hujjoji da ake kafa hujja da su wajen Ɗauko hukunce-hukunce, to su sun tsaya kan abubuwa uku, su ne sunna. Ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqrir, suka tsaya iyana. Domin in ana neman su, zancen su na hujjiya ne, ba zancen sira da rayuwa da abin da yake mustahabbi da sauransu. A abin da zai zo yake da alaƙa da al-ahkamu taklifiyyal khamsa dangane da ɗan adam, menene wajibi, menene mustahabbi, menene haramun, menene makruhi, menene mubahi, wannan abin suke kallo. Shi yasa suka tsaya kan iya abin da ya shafi takriri. Kuma za ka samu malamai in suna magana akan hujjiyatu sunna, to sukan ce su tsaya a tsaya iya waɗannan abubuwan, ba sai an raba waɗancan ba, duk da wannan ba zai fidda waɗancan ɗin daga zaman su sunna ba. Allah sa an fahimci me ake nufi. Yawwa, a wurin malaman fiƙihu su kuma in suka ce sunna, abin da suke nufi duk abin da ba farilla ba, abin da ba farilla ba. Za a ce wannan farilla ne ko wajibi ne, sai kuma a ce wannan menene? Sunna ne. A gun malaman fiƙihu wannan suke kallo. Malaman aƙida kuma in sun ce sunna, suna magana akan abin da ba bid'a ba. In sun ce sunna, suna nufin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai na aƙida. Kun gani, bai tsaya kan abin da ya shafi a ayyuka ko maganganu ba, da aƙidu da maganganu. Shi yasa suke cewa fil ilmiyati wal amaliyati, duk abin da ya shafi ilimi. Ilimi nan ana nufin mu'taqadat, abin da ake karɓa daga labarai, daga riwayoyi, a gaskata, a yi imani da su, da kuma abin da ake aiki da shi. A gun malaman aƙida wannan suke nufi da sunna. Kuma sannan abin da sahabbai suke kai, abin da magabata suke kai, duk abin da ya saba masa ana kiransa mai bid'a. To in ka zo wajen ba da kariya ga sunna, za ka buɗe ƙwaƙwalwarka duka kalli waɗannan abubuwan. Masu sukan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan soke ta ta ɓangaren ihtijaji, sukan soke ta ta ɓangaren abin da ake ruwaitowar, sukan soke ta ta ɓangaren aƙidu da ake ruwaitowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ce sun yarda da abu kaza saboda ya dace da hankali, su ce ba su yarda da abu kaza ba saboda a ganin su bai dace da hankali ba. Don haka duk waɗannan abubuwan in muka zo maganar raddi akan waɗanda suke ƙaryata sunna, to za mu ɗauki waɗannan ma'anonin gaba ɗaya, musamman wanda malaman hadithi suka faɗa, har sira ta shigo, siffar manzon Allah sallallahu ta shigo, duk komai ya shigo, domin babu abin suka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan abin da ya shafi a ta'arifin sunna kenan. Sunna kuma tana da kalmomi da yawa da ake amfani da su, ko a ce sunna, ko a ce hadithi, ko a ce khabar, ko a ce athar. Duk yana da cikin lafuzan da malamai suke amfani da su akan abin da ya shafi sunna. Amma sunnar ta fi faɗi kuma an fi amfani da ita, ko hadithi. Sunna da hadithi galibi a gun malamai, duk da dai kowanne kuma ana itlaqi, amma kamar haka nan khabar, athar kuma wasu malamai sukan ce ana takaita shi da abin da aka ruwaito daga sahabbai ko tabi'ai, an fi ce masa athar a istilahin malamai. Amma dai duk waɗannan abubuwan